Kuka da zalunci a ƙasar nan, ana mana rashin adalci. Sai ga rashin adalci a cikinmu a wannan masallacin. Ku ji da kyau. Wannan an kai jallin mu fara bayani. Aka ƙwace makarantar da masallacin ya gina. Annan muke karantar da masu musulunta daga Niger Delta, dan area mu ne. Da yaran unguwa masu mulki a lokacin 2013 suka ƙwace saboda ajanda a zuciyarsu da kuma haɗin kan munafukai. Faɗa da kyau kowa ya ji. Muku na ce ƙala ba shekara 11 yau ban tanka ba, ba don muna tsoro ba, ba don muna shan wani makhluki ba, sai dai latu ku bayyana kowa ya ji. Li'anna sukuta alal munkar munkar, shiru kan munkari munkari ne. Wannan masallaci, ba masallaci a Kano gaba ɗaya da yake da mimbarin da ya caccaki ko in ce ya yi addu'a a kan kafirai 'yan Roman Catholic da suka kai mu ƙara kan gina wannan masallacin. Ga masallaci ɗaya a Kano da ya wannan yaƙi ɗin. Ga wani malami ɗaya da ya hau mimbari ya yi rigima da Roman Catholic? Babu. Ga masallaci ɗaya da aka kai shi kotu in ba Masjidin Sahaba? Mutum biyar suka kai ƙara: gwamnatin Kano, land, kamfanin mai gina masallacin, da ni liman tare da ni ba kowa ba ne, da Masjidin Sahaba. To ranar nan a ka to shekara yi magana a kai, sai an yi magana a kai, kuma komai da lokacin shi. Allah ce wa'atul buyuta min komai, ku shigo ta ƙofa. Abinda muka ce kenan. Shi wannan masallaci namu shi ke alfahari da wancan, ba wancan ke alfahari da wannan ba abada, domin sunan shi ne muka ɗauko muka gina wannan da shi. Kai ka sani, kowa ya sani. 2016-17 aka yi wuf aka cire sunan. Daga nan muka fahimci, to anya Allah aka nufata kuwa? Anya aka rusa masallacin juma'an mu, muka sallama, mun san alkhairi babu komai wallahi. Ashe akwai ajanda a ƙasa. Allah za ka tumfara da wannan? Bayan Allah ya ce baya karɓa sai mai tsarki. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu tayyiba. Allah ka tayyiba zuciyarmu. So kar a yi magana kan wannan ko sai an faɗa kowa ya ji, wanda ya manta ya sani.
Ganin irin ƙoƙarin da cibiyar Mai Biredi Charity Foundation take yi wajen tallafa ma al'umma masu ɗan ƙaramin ƙarfi, musamman waɗanda sun ka faɗa cikin wani ibtila'in rayuwa, musamman na rashin lafiya da ba su iya ma kansu ko ba su da wani wanda zai taimaka musu. Wanda haka ne yasa cibiyar Al-Ikhlas Herbal Medicine Center da ke jihar Kano, ƙoƙarin da take yi na samar da magunguka ga mara lafiya daban-daban, ta turo mu wannan cibiya tamu magani na mutum 30 na ciwon suga domin raba shi kyauta ga al'ummar da ke fama da wannan matsala. Don haka duk wanda ya ga wannan bidiyo namu kuma ya tabbata yana ɗaya daga cikin masu fama da wannan matsala, kuma sun iya ƙoƙarinsu domin ganin cewa sun warke da wannan matsala, amma abun ya ci tura, ko kuma ba su da halin da za su sayi magani, to kai tsaye za su iya tuntuɓar wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV domin ba su wannan magani kyauta. Babban abin da yake fata shine idan ka sha ka samu waraka, ka mai addu'a tare da tanya shi talla ga sauran al'umma da Allah ya jaraba da wannan lalura. Domin karɓar wannan magani kyauta, za ka iya zuwa ofishinmu da ke nan Oriental Plaza a cikin garin Gusau, jihar Zamfara, ko kuma ka kira lambar mu kamar haka: 08069807496. Allah ya ba waɗanda ba su da lafiya na gida da na asibiti lafiya.
Jalla jalaluhu, sarkin baiwa, mai kowa mai komai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad farin jakada, da sahabban shi da alayen shi da dukkanin waɗanda suka bi su da kyautata zuwa ran tashin kiyama. ‘Yan uwa masu albarka, khutubata na samu ta suna "La tazlimanna idza ma kunta muqtadira", kar kai zalunci dan kana da ƙarfi. Fa zulmu yarju uqbahu ila nadami.
Zalunci ƙarshe nadama ne. Tanamu ainuka, idanunka na bacci, wal mazlumu muntabihun, wanda ka zalunta yana ruka maka addu'a. Wa ainullahi lam tanami, idanun Allah kuma ya bacci. Kullum muna kuka da zalunci a ƙasar nan, ana mana rashin adalci. Sai ga rashin adalci a cikinmu a wannan masallacin. Ku ji da kyau. Wasu na ce da ka wannan ai ba zalunci ba ne. Masu gaya muku wannan sun gaya muku son zuciya ne kawai. Sarahatan yana. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Suratul An'am, aya mai lamba nawa? 82. Yace allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, bin nakira, waɗannan suke da ainihin security, su ne shirye. Sabai suka ce, ya Rasulallah, wane ne cikin baya zalunci? Sai ce ba wannan ake nufi ba. Ashe kenan zalunci nau'i nau'i ne. Baka kallon ba daidai ba ka ce ba zalunci ba ne, la, nau'i nau'i ne. Sai ya kai su zuwa ga aya mai lamba 13, lokacin da Annabi Luqman ya yi maɗansa wasiyya, ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. To kaga nan zaluncin da sabu su fahimta ba ana nufin ainihin shirka ne, su ko nasu ba wannan ba ne. Kenan zalunci nau'i nau'i ne. Hatta matarka ka hana ta abinci zalunci ne. Hatta asa sauri na alkhairi, amma ya zo kamar da zimma ko niyyar bari mu kuntata mawa ne, mu kuntata mai misali, zalunci ne. In har ya bayyana haka, la ya juz. Ɓoye kaya dan farashi ya gambashe zalunci ne, nau'i ne. So a kul da sunan ilimi ko da sunan fahimta mu ce kaza ba zalunci ba ne. In mu kalla menene to menene haƙƙi? Yau in baka san da haƙƙi ba, masana ilimi sun san haƙƙi ai. Magana ake ta karatu da ilimi. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Kai tsaye Masjidin Sahaba, ku ji da kyau. Wannan masallaci shekaran shi 24 kenan da gina shi. A shekara 24 fasto-fasto sun fi 100 da suka musulunta. Alhamdulillah. Ba iyawa mu ba ne, ba mu da komai ciki, taufiki ne daga Ubangiji. Shi ne masallacin da ya ɗau gaban gabaran karantar da 'ya'yan musulmi a wannan unguwar da sauran unguwanni. Shi ne kuma aka zalunce shi masallaci. Aka kuna wannan an kai jallin mu fara bayani, aka ƙwace makarantar da masallacin ya gina. Annan muke karantar da masu musulunta daga Niger Delta, dan area mu ne, da yaran unguwa masu mulki a lokacin 2013 suka ƙwace saboda ajanda a zuciyarsu da kuma haɗin kan munafukai. Faɗa da kyau kowa ya ji. Muku na ce ƙala ba shekara 11 yau ban tanka ba, ba don muna tsoro ba, ba don muna shan wani makhluki ba, sai dai latu ku bayyana kowa ya ji. Li'anna sukuta alal munkar munkar, shiru kan munkari munkari ne. Wannan masallaci ba masallaci a Kano gaba ɗaya da yake da mimbarin da ya caccaki ko in ce ya yi addu'a a kan kafirai 'yan Roman Catholic da suka kai mu ƙara kan gina wannan masallacin. Ga ya masallaci ɗaya a Kano da ya wannan yaƙi ɗin, ga ya wani malami ɗaya da ya hau mimbari ya yi rigima da Roman Catholic, babu. Ga masallaci ɗaya da aka kai shi kotu in ba Masjidin Sahaba, mutum biyar suka kai ƙara: gwamnatin Kano, land kamfanin mai gina masallacin, da ni liman, tare da ni ba kowa ba ne, da Masjidin Sahaba. To ranar nan a ka to shekara yi magana a kai, sai an yi magana a kai, kuma komai da lokacin shi. Allah ce wa'atul buyuta min, komai ku shigo ta ƙofa. Abinda muka ce kenan. Shi wannan masallaci namu shi ke alfahari da wancan, ba wancan ke alfahari da wannan ba abada, domin sunan shi ne muka ɗauko muka gina wannan da shi. Kai ka sani, kowa ya sani. 2016-17 aka yi wuf aka cire sunan. Daga nan muka fahimci to anya Allah aka nufata kuwa?
Anya aka rusa masallacin juma'an mu, muka sallama, mun san alkhairi babu komai wallahi. Ashe akwai ajanda a ƙasa. Allah za ka tumfara da wannan bayan Allah ya ce baya karɓa sai mai tsarki. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu tayyiba. Allah ka tayyiba zuciyarmu. So kar ayi magana kan wannan ko sai an faɗa kowa ya ji, wanda ya manta ya sani. Aka rusa juma'a, juma'a ta shekara 24. Muka sanar 1 ga watan March, jama'a gaba ɗaya an dakatar da sallah nan. Ai ba ne tilasta mana ba, saboda tafiyar tamu ne. Ashe akwai abin da ake a ƙarƙashin ƙasa. Allah ya haramta mu'amara da kuskus cikin dare da ƙulle-ƙulle. Abubuwa sun fi guda 10, amma huɗu ba lokacin dogon bayani ba ne a kai, amma dole ne ku yi bayani. Wala taktumunahu, saboda shuru sai zama kuma ka zalunci ƴan uwa da suke da haƙƙi su je me ake ciki ne. Ta ba zan yi wannan zaluncin ba. Akwai masoya, akwai ɗalibai. Da masallacin na da baki da ya ce haka. Kilar mu a yau nuku-nuku da rashin gaskiya. Wani lokaci kuma in aka wayi gari aka ga alamar akwai abin hannu, wallahi ba duka ba ne ke wannan, a'udhu billah. Malamai na Allah ba ruwansu da wannan da kuma sauran mutanen kirki, amma halin mu ne kawai. Innal ghaniya idza takallama kadhiban qalu sadaqta wa ma nataqta muhala. Bani na faɗa ba. Wa idha al faqiru asaba qalu lam tusib wa kadhabta ya hadha wa qulta dalala. Ibn al-Wardi me ya ce? Yace ghaira anni fi zamanin man yakum fihi zamalin huwa al-mawla al-ajal, wajibun inda al-wara ikramuhu wa qalilul mali fihim yustaqal. Yace a wani zamani nake, mai dukiya dole a mutunta shi ko yayi daidai ko ba daidai ba, mara shi kuma ya wulaƙanta. Ba ni na faɗa ba, ni ma ina da wannan hali, kana da shi, ɗabi'u mu ne misali. To da haka Allah ya haramta zalunci. Kai ka ce an zo ne bari a musguna mawa ne ɗakin Allah. Anya ta ƙawan ake nufi? Allah muke nufi? Ita kuma rahama na faɗa, kaji cikin hadisi, arrahimuna rahman, irhamu man fil ard yarhamu sama. Haka annabi ce, masu rahama suke Allah ramshe su. Baka yin wani abu da ya kama da misali ka amintar da mutane, ka zo musu ta bayan fage, ya sunan wannan? Sannan ka ɗauko suna mai kyau wai ka lankaya ma wuri. Allah ya ce ku shigo ƙofa ta ƙofa. Duk muna son rahama, amma ka zo ma Allah ta hanyar da Allah yake so. Ittaqullah. Ina taqawar mu? Ina tsoron Allah mu yake? Ina bin Allah da muke yi? Da sauran bayanai masu tarin yawa. Makasudin mu wuri idan muka samar da shi ya tafi akan taqwa da adalci da daidaito da masu haƙƙi ko ba su haƙƙinsu. Na da haƙƙin maƙwabtaka da wani wurin sama da kowa. Kowa na da masallacin juma'a shi, sai ni ne ba ni da shi. Haka ko ƙwace tafsirin da nake yi a masallacin juma'a shekara 24. Me dalilin ku? Tun daga buɗe masallacin nan ba wanda ya taɓa kira na kan wani abu ƙwaya ɗaya ga yanda ba wanda yake yi. Sai ma makirci, ku je ku samu yan agaji ku ce su cira ainihin tag na sahaba. Sahaban ne ake yaƙa, shin mu yan shi'a ne? Yan sahaban ga sunan, yan agajin ga sunan dakka. Duniya ba za ta roɗe su ba in kai ita ta roɗe ka. Mama shayi mu gaya mu faɗi duk abin da yake, ba za mu faɗa ba sai abin da yake adalci. Saboda haka ibadallah, mu ji tsoron Allah. Duk abin da ka gina in ka sa wani muku, wallahi duk haɗuwan shayi, duk yanda ya haɗu, in ka watsa mai ruwan fitsari ya tashi daga aiki. Roƙonmu Allah ka tsarkake ayyukanmu, ka datar da mu, kar ka samu wahalan banza. Shi yasa ya faɗa cikin hadisin sunan, ya ce man bana lillahi baitan walau ka mafhasi qatatin, duk wanda ya gina ma Allah ɗaki ko da kamar sheƙar tsetse wala ne, ba girma ake kallo ba, quality. Abinda ke haifar da quality, ka sa Allah zalla kawai.
Sannan baka magana ka ce waƙafi, ai mun san menene waƙafi. Waƙafi da dukkanin ibada su ginu akan asasi na takawa da adalci. Tukun Allah ke sauraron ka. Ai Al-Mawardi ya ce kaza, Al-Mawardi annabi ne? Ba annabi ba ne. Mun san menene waƙafi, mun san amma duk aiki a sashi akan takawa. Shi sa na ja muku wancan aya, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa Ridwan khair. Shin wanda ya assasa gini akan taqwa? Muna fata kan taqwa muka assasa gine gidanmu, haka muke ma Allah fata. Amma ka sani, komai ba a yi ma Allah ta bayan fage, ba a yi mai haka. Duk kyawun abinci in ka samu yadda zai lalace. Allah, kar ka lalata aikinmu, ka gyara kurakuranmu, ka yafe mana inda muka yi ba daidai ba, ka sa mu ji gaskiya mu ɗauke ta, kar ka sa mu yi girman kai. Ba zai amfane ka ba girman kai, ba zai amfane ni ba. Ina ta gaskiya, karɓe ta. Amma a haɗu can, a yi taro can, kaza kaza, manufa ƙwaya ɗaya, wa za a musgunawa? Wanda Allah ya ɗaga shi, ya za ka yi da shi? Ban isa in sauke wanda Allah ya ɗaga shi, wallahi ban isa ba. Haka kai ma ka san da haka, ka san da haka. Baka isa ba, ban isa ba. Saƙon ya je ko'ina, ya je kunnen kowa. Sauran bayanai kila sa zo a wasu munasaba, amma a mimbari ya zama dole. Latubayyinunnahu linnas wala taktumunahu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم عليك بالمنافقين وأهل النميمة والحاسدين والحاقدين والشاردين والمجرمين. يا الله، muna tawassuli da addu'ar da muka yi akan mimbari a masjidin sahaba. Muna tawassuli da wani, ya Allah, akan kayakin yan Roman Catholic da suka kai mu ƙara kan hana wannan ginin. Allah, ka san mun roƙe ka ka tarwatsa su. To muna tawassuli da wannan, ya Allah, ka gyara zukatanmu, ka hana mu aikata zalunci, ka ba mu ikon in mun ji lalle ga daidai, ka ba mu ikon gyarawa, ka hana mu hawa dokin son zuciya da gatrasa, dan ba zai mana amfani ba. Muna tawassuli da wani, ya rabbal alamin. Sannan muna tawassuli da dukkanin ibadojinmu, ya rabbal alamin, ka taimake mu idan ajalinmu ya zo, ka sa mu cika da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abinda zan ƙara faɗi daga ƙarshe, sai ka ji ana cewa, "To malam, me kake so a yi?" Sai mu ce tambayar da ta kamata ku yi, me yasa aka yi abin da aka yi? Ita kanta tambayar ba kan adalci aka gina ta ba. Me yasa aka yi abin da aka yi? Ba me ke so a yi ba. To ya kamata a kiyaye wannan. Mu sake maimaita addu'ar mu. Allahumma a'izz rabbal alamin. Allahumma rahmataka narju. Allahumma ansurna. اللهم حقق إيماننا واجعلنا من المتقين الخاشعين من عبادك الصالحين يا أرحم الراحمين. اللهم تبنا إليك. اللهم سلمنا من العيوب. نسألك رب العالمين. Ya Allah, muna ƙara addu'a gare ka, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu zuwa gare ka da imani, ya Allah, ya Allah, ka ji kansu. Ya Allah, duk mai nufin musulmi da sharri a ko'ina, Allah ka mayar kansu. Ya Ubangiji, musulmin mu jinin su na tsiyaya a Gaza, Allah ka sani, ba su da ƙarfi sai kai Allah, Allah ka taimake su. Ya Allah, ƙasar China na zalunci, na hana musulmi hatta sallah a yankin Uyghur, Allah kai mana maganin su. Ya Allah, ana feɗe cikin mace a Kashmir, a fidda ɗan a ba kare ya ci, haka suke, Allah ka mana maganin su. Ya Allah, akan kama mutum musulmi a jefa ma zaki da ya kwana 3 bai ci abinci ba a Myanmar dan suna musulmi. Ai kaga yadda Allah ta'ala ya musu lokacin da Bashar Asad ya yi cika da mulki da batsewa da zalunci, kaga yadda Allah ya mai. To kada mu shiga salo irin na zalunci.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.